Kawai magana ce akan yanda malaman addini, ko wanda ake kira malaman addini, ya koma harkan wa'azi, musamman a social media, ya koma kamar entertainment, kuma mummunan entertainment. Wato da yawa suna shiga ne don su ci mutuncin wasu. Kamar yadda nake yawan faɗi, wallahi wallahi, da yawa daga waɗanda ba musulmi ba suna tambaya, wai ku me ya dame ku ne, ku al'ummar musulmi? Ba ku da aiki sai zagin juna da faɗa da juna a kafafen sada zumunta. Ba ku da aiki sai wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. To kuma a zagi magabata, a zagi mu'asirun, a zagi haka, ba wanda ya tsira. To abin kunya ne ƙwarai da gaske, abin kunya ne. In waɗanda ba musulmi ba suna har sun gane wannan, suna al'umman musulmi, duk da kamar yadda kullum ake faɗi, rarraba a tsakanin abokan zaman mu Kirista ba za ka haɗa shi da rarrabar da ke tsakanin al'umman musulmi ba. Amma ba za ka shiga cikin media ka ji zagi da cin mutunci da sauransu tsakanin shugaban coci kaza da shugaban coci kaza da ba wannan. To me yasa sai mu a tsakaninmu ne wannan fitina? To kuma babban dalili duka shigan waɗanda iza wusida al'amru li ghairi ahlihi fantazir sa'a, ko kamar yadda hadisin yake faɗi, idza ضيعت الأمانة فانتظر الساعة، قال وما تضيعها؟ قال إذا وسد الأمر لغير أهله فانتظر الساعة. Saboda haka idan aka ce shikenan wanda ba ma'abucan abu ba su suka ɗauke shi, to komai za ka gani a cikin duniyar wannan abin. Mutane sun ɗauke shi ya zama shine hanyar shahara, shine hanyar karɓuwa, hanyar cin mutuncin mutane da zagin mutane da haka. To waɗannan ne dai kawai sai muke ganin cewa, amma sai bayan na yi wannan karatun da bayan abubuwa da yawa, wato bayan mun dawo da maganar muhimmancin regulating ɗin wa'azi da karantarwa da sauransu. In muka ce regulation, ba muna nufin fa wai gwamnati ta zama ita za ta sa dokoki, ita za ta samar da hukumar da za ta riƙa regulating ita ba. Abin da muke nufi ba ke. Abin da muke nufi, don ba mai doka sai gwamnati, malami duk ƙarfinsa iyakansa ya gyara da baki. Amma doka na wanda ya kaza a yi masa kaza na gwamnati ne, amma wa zai gudanar? Malaman da kansu. Malaman da kansu. Kowace jiha akwai majalisa ta malamai mai kowace irin mutane. Bayan akwai magana da su, sai na ga ashe duk ma suna da dokokin nan. Mun fara magana da wasu, sau yawancin abubuwan da ke faruwa watan ba watan himmatuwa wajen aiwatar da abubuwa, amma akwai abubuwa da yawa masu kyau a cikin ƙasar nan, da yawa suna faruwa. To amma ba a sami wanda za su tsaya, duk da ba na ce su perfect ba ne, amma suna kamantawa. Muslim Council a jihar Adamawa suna iya ƙoƙarinsu wajen su ga sun tsara abubuwan da ya shafi al'ummar musulmai an gudanar da kyau, amma ba komai ya haifar da haka ba saboda yanayin jagorancin su. Suna da tsayayyen jagoranci ne tsararre, shi yasa sai suka iya haƙƙaƙa. Ba wai dan wasu jihohi ma ba su da dokoki, ba su da irin waɗannan councils ɗin ba da sauransu. To amma babu tsayayyen jagorancin da zai taimaka wajen tabbatuwan irin waɗannan abubuwan. To gaskiya muna buƙata, bayan mun fara ƙoƙari mu ga cewa an samar da wannan tsarin, an tsaftace harkan wa'azi, an tsaftace harkan karantarwa, sai muka yi magana da jihohi da dama, sai na ga ashe jihohi da dama ma suna da wannan dokokin ma. To amma kila malaman da za su aiwatar ba a taimake su an ƙarfafe su an tsara su yadda za su iya aiwatarwan ba, sai ya zama baya aiwatuwa. To iyakan kawai dai a taƙaice maganar kenan. Allah Ubangiji ya taimake mu, amma gaskiya yanayi ne mai ban tsoro, kuma kamar yadda muka faɗi, wato da dama daga cikin halin da muka sami kanmu a ciki, to bai rasa nasaba da wannan, bai rasa nasaba da wannan, cewa an bar mutane kowa ya faɗi abin da ya so kara zube, babu wata doka da take hukunta. Kuma abin bakin ciki, inda gwamnati za ka taɓa, ba addini ba. To, ko da yake duk har gwamnatin ma mu ƙasar mu gaskiya gwargwado akwai ɗan yanci in ka haɗa da wasu ƙasashe, har shi ma ɗin, har na gwamnatin, duk da an dai fi kulawa da wannan janibin, amma a ƙasar mu akwai yanci fiye da wasu ƙasashen. To gaskiya muna buƙatan a samar da sanity a harkan wa'azi. Shine kawai magana a taƙaice.
Assalamu alaikum.
Amma ba ma nufin 'yan siyasa su zama su 'yan siyasa, haƙƙin su samar da doka kuma su ƙarfafi wanda za su tsara dokan, shikenan. Wa alaikum salam.